أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau. Muna 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 na hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baƙara. Za mu tashi a kan aya ta 238, daidai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Hafizu ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi muke roƙa ya amfana mu da abin da muke sauraro na wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, hafizu, ku tsare, ku dawwamar da ala salawati, akan salloli, wassalatil wusta, da musamman sallah wanda take mafificiyar sallah, wa qumu lillahi, ku tsayi dan Allah Maɗaukakin Sarki a yayin da kuke sallah, qanitina, kuna masu ƙasƙantar da kai, masu nuna tsoron Allah. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, ba kwa cikin natsuwa, farijalan, ku yi sallah a yanayinku kuna masu tafiya a ƙasa, aw rukbanan, kuna kuma iya sallah kuna kan ababen hawanku. Fa idza amintum, wannan yin sallah ana tafiya ko akan abun hawa a lokaci ne kawai wanda ake cikin fargaba. Amma fa idza amintum, a yayin da kuka aminta, fadhkurullaha, sai ku tsaya ku yi sallah, ku ambaci Allah a cikin sallolinku, kama allamakum, ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki ta yadda ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da da ba ku kasance kuna saninsa ba. Wa'annan ayoyi guda biyu suna bayani akan hukunce-hukuncen sallah, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su ne su guda biyu kacal a daidai lokacin da ya jero ayoyi masu ɗumbin yawa na bayani akan hukuncin auratayya da kuma matsalolin da suke tasowa a tsakankanin ma'aurata. Hakanan kuwa bayan waɗannan ayoyi guda biyu ya sake biyowa da magana akan wannan matsala ta saki a tsakanin ma'aurata. Malamai suka ce hikimar take tsakanin nan shine Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayoyi ƙarshe-ƙarshen nan ya yi bayanin cewa idan matsala aka samu matsala tsakanin ma'aurata ya kai ga saki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa akwai koda buƙatar koda an yi saki, kada ya zamana kuma ana gaba da juna, ana ƙiyayya da juna. Akwai buƙatar musamman ɓangaren shi wanda ya ba da saki, ɓangaren miji kenan, Ya kyautata wa ita wannan wanda aka wa saki, saboda dai ya sauƙaƙa mata baƙin ciki da ɓacin ran da take ciki. To don haka, tunda ana bayani ne akan abin da zai kawo wa ɗan adam wato sauƙi a rayuwarsa, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, to akwai buƙatar a bijiro da maganar sallah. Saboda shi ɗan adam a duk abin da yake buƙata a rayuwarsa babu sama da natsuwa kuma da kwanciyar hankali. Duk abin da ɗan adam ya mallaka, idan mulki ne, idan kuɗi ne, idan ilimi ne, idan yana cikin tashin hankali da fargaba, to bai ji daɗin rayuwarsa ba. Amma ko da ba kuɗi, ba mulki, ba kome, idan akwai natsuwa da kwanciyar hankali, ɗan adam ya shira ribar rayuwa. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana mana babu abin da yake kawo wa ɗan adam natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwar duniya sama da sallah. Idan ka kyautata sallah, ka yi da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, to Allah subhanahu wata'ala zai kawo ma natsuwa da kwanciyar hankali na musamman. Duk baƙin cikin da kake tare da shi, Allah Maɗaukakin Sarki yakan yaye ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da zaran wani abu ya zo masa na fargaba, na tashin hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce maza a tada sallah, sai yayi sallah, saboda wannan sallar za ta kawo musu natsuwa da kwanciyar hankali. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce mana hafizu ala salawati, ku tsare dokoki. Almuhafaza a nan almudawama, mutane su dawwama akan yin salloli. Ya za a tsare sallolin nan a dawwama a kansu? Akwai buƙatar sharuɗa kamar haka. Abu na farko, duk mai sallah ya kasance ya san lokacin da yake sallah. Alal misali, azahar tana da lokacinta na musamman, akwai muhtari, akwai daruri. La'asar haka, maghrib haka, isha'i haka, asbahi haka. Ka tabbatar kayi wannan sallah, kowace sallah daga cikin sallolin nan kayi ta a cikin lokacinta na muhtari. To sa'an nan kuma a yayin da za ka yi sallah, ka tabbatar cewa ka tsaftace jikinka daga najasa, tufafinka daga najasa, inda za ka tsaya ka yi sallah babu najasa, ka yi alwala, idan akwai buƙatar wanka ka yi wanka. Wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Idan ka zo za ka ba da sallar kuma, ka tabbatar ka zo da rukunnan sallah gaba ɗayansu. Ga abu kaza za a yi, sa'an nan abu kaza, sa'an nan abu kaza, abu kaza farilla ne, abu kaza sunna ne, abin da yake mustahabbai duk ka taho da su. Idan ka yi ta akan wannan siffar, to ka tsare sallarka. Sa'an nan kuma idan sallah ta samu matsala, tunda kai kullum kake sallah lokuta biyar, to dole za a samu rafkanuwa, za a samu mantuwa. To idan sallarka ka yi rafkanuwa, ka manta da ruku'i ko sujada, ya za ka gyara wannan sallar? Ba daidai ba ne saboda ka samu rafkanuwa ka bar wani rukuni ko wani hukunci a cikin hukunce-hukuncen sallah, ka ce kai, to bari ma ka ɓata wannan sallar ka sake ta gaba ɗaya. Laifi ne, kuskure ne. Misali, kaman kana da yara ne, idan yaro guda ya rashin lafiya sai ka ce to shikenan, bari a kashe shi kawai a huta, alabashi a haifi wani ɗan. Ko kuma gaba daga cikin gaban jikinka idan suka yi rashin lafiya, gaban nan ta yi rashin lafiya, sai ka ce kawai bari ka yanke ta ka huta. Ba daidai ba ne. To ita sallah idan ta samu wato rauni, ita ma gyara ta ake yi. Idan ku biyu kuna sallah, mutumin nan yi sallah gaba ɗaya bai yi rafkanuwa ba, kai kuma da ka zo sai ka yi rafkanuwa amma sai ka gyara sallarka, to kai kafi wanda ya sallah babu rafkanuwan nan lada. To da haka idan mutum ya yi sallah akan wannan siffa, to ya tsare sallarsa. Da haka sai ka yi sallar azahar, la'asar, maghrib, isha'i, asbahi akan wannan siffar, kuma tsawon rayuwarka akan wannan yanayin za ka rinka tafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa a cikin sallolin na akwai wata sallah guda ɗaya wanda take ita wannan sallar ta fi sauran lokuta gaba ɗaya daraja. Allah ya fi son wannan lokaci, ta fi falala.
To ya za a yi a gane wace sallah tafi falala? Malamai sun kawo bayanai daban-daban. Wayan suka ce sallan asbahi ne, saboda ko a yanzu hakan nan sanin kowa ne, idan aka yi kiran sallah lokacin da ake sallan asbahi, ba kowa yake iya tashi yayi wannan sallar ba. Mutane da yawa ba sa sallan asbahi a cikin jam'i. Mutane da yawa kuma sai rana ta fito kafin su yi sallan asbahi, wai saboda wahalan wannan lokacin, sallah a cikin wannan lokacin, shi yasa Allah madaukakin sarki ya zaɓi wannan lokacin. Wayan suka ce azhar, wayan suka ce la'asar, wayan suka ce maghrib, akwai waɗanda suka ce isha'i, akwai ma waɗanda suka ce sallar juma'a. Amma duk dai abun sani shine sanin wani lokaci ne daga cikin lokutan nan guda biyu shine lokaci wanda yake mafifici a cikin lokuta, ba shine muhimmin abu ba. Muhimmin abu dai sanin akwai wata sallah wanda ake kiranta salatul wusta. Ya za a yi ka samu ka tsare wannan sallah ta salatul wusta? Shine abin da yake da muhimmanci a nan. Idan kana son ka tsare salatul wusta, to sai ka tsare waɗannan lokuta guda biyar kakaf ɗinsu, tunda tabbas ne idan ka tsaya da tsare waɗannan lokuta guda biyar, lallai akwai salatul wusta a tsakankanin su, ko ba haka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki bai bayyana mana wace sallah ba ce. Da Allah ya bayyana mana, da sai a rinka watsi da sauran salloli, sai idan aka zo salatul wusta kawai sai a rinka mai da hankali a kanta. Shi yasa babban abin da Allah maɗaukakin sarki yake buƙata da mu, mu tsare wa'annan salloli guda biyar kakaf ɗinsu. Shi yasa wa'ansu malamai suka ce sallolin nan guda biyu su ne salatul wusta. Bi ma'ana sun takaita maka, idan kana son ka samu salatul wusta ka tsare ta, ka tsare wa'annan lokuta guda biyar. Amma da sanin lokacin na da muhimmanci, da Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana. Kun san ranar Juma'a da haka take akan Bani Isra'ila. Allah ya ɓoye musu, ya ce musu akwai wata rana guda ɗaya wanda ita ce shugaban ranaku na mako gaba ɗaya. Duk wanda ya muwafaka da wannan ranar, ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan ranar, to ladansa sai ya ninninka na sauran ranaku gaba ɗaya. To shine Bani Isra'ila suka ta faɗi tashin sanin wace rana ce, Allah maɗaukakin sarki bai sanar da su ba. Amma da shike mu Allah maɗaukakin sarki ya san sanar da mu wannan ranar yana da muhimmanci, sai ya sanar da mu a sai ranar Juma'a ce. An gane ko? To don haka a nan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana akwai salatul wusta, kuma yana buƙatar mu kula da ita. Don haka a sai wajibi ne mu kula da waɗannan lokuta guda biyar gaba ɗayansu. Don haka Allah maɗaukakin sarki sai ya gaya mana cewa ita sallah har wa yau akwai yanayin da ake yin ta, yanayi na natsuwa da kwanciyar hankali. Akwai kuma yanayi yadda mutane za su tarar da kansu a cikin fargaba da tashi hankali. To wai idan kana cikin tashi hankali, za ka yi sallah ko ba za ka yi ta ba? Kana iya barin azahar idan tunda kana cikin tashi hankali, ana cikin gudu, ana cikin fargaba, a ce to ba za a yi sallan azahar ba sai lokacin da aka samu natsuwa da kwanciyar hankali, ko da lokacin azahar zai fita. Shine Allah maɗaukakin sarki ce a'a, fa in khiftum, idan kuna cikin yanayi na tashi hankali da fargaba, wannan tsoron ba ayyana tsoro na ko menene ba, ana nufin duk wani abin da zai tada maka hankali. Alal misali, yaƙi ake. Idan ana cikin yaƙi, wanda ko kuka je ana yaƙi da ku a wani gu daban, ko mamayar ku aka yi, abokan gaba suka kawo muku farmaki, ko kuma a'a, kana cikin yanayi na tafiya ne, lokacin sallah yayi, kana kan hanyar nan daga Abuja zuwa Kaduna, amma idan ka tsaya a zahar a wuraren su Jere, su Rijana, me zai faru? Ka ce za ka yi sallah a wannan gurin, nan da nan sai a shiga da kai cikin daji, ko ba haka ba? To yanzu ya za ka yi? Ba za ka yi sallar ba? Allah ya ce farijalan aw rukbana, kana tafiya kana sallah, kana tafiya kana sallah in a ƙasa kake tafiya. Idan kana kan abun hawa ma, Allah madaukakin sarki shi aw rukbana, ko kuma ka yi sallanka kana kan abun hawanka. To kaga idan za ka yi sallah kana tafiya ko kana kan abun hawa, ba zai yi kuma kana ruku'i, kana sujada, kana zaman tahiya ba. Amma za ka samu ka yi kabbarar harama, za ka samu ka yi karatun Alkur'ani. Raganwar rukunan kuma sai dai ka yi su a cikin zuci da nunawa da ka kawai, ko ba haka ba? To amma duk da haka ka yi ta a irin wannan yanayi, A cikin lokacinta, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son ka yi ta a haka sama da ka ce sai lokaci ya fita ka samu ka yi ta da rukunnanta a kammale kamar yadda aka tsara. An gane ko? To don haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana mana cewa idan ana cikin wannan yanayin za a yi sallah farijalan aw rukbana. Haka nan idan mutum bai da lafiya, a yanayin da yake a kai, wannan yanayin zai yi sallah. Kun san muna da sakaci da yawa a yau. Mutane da yawa yanzu za ka tarar da mutanenmu a kwakwanci a gadajen asibiti. Idan za ka je ka bibiye su, ba sa sallah. Da yawansu ba sa sallah, wai suna jiran sai ran da suka samu sauƙi sai su tashi su biya wa'annan sallolin. Wa ya gaya musu za su samu sauƙi? Wataƙila daga nan ne ajalinsu. Kuma a yayin da suke marasa lafiya amma suna cikin hayyacinsu, sun san abin da ke tafiya da abin da ke dawowa, to idan suka bari lokacin sallah ya wuce su, to sun saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wajibi ne a rinka faɗakar da jama'a mu san yadda za mu yi ibadar mu a lokacin da muke zaman lafiya, ko lokacin tashi hankali, ko lokacin da muke cikin yanayi na rashin lafiya. Ko da mutum yana kwance ne bai iya motsawa, wajibi ne ya yi sallah inda yana cikin hankalinsa, ya yi sallah da zuciyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To sai Allah ya ce fa idza amintum, a yayin da kuka aminta, wato babu tashi hankali, babu fargaba, fadhkurullah, sai ku ambaci Allah. Ana azzikru a nan shine sallah, saboda ita sallah aka ambace ta da alqira'a, aka ambace ta da alquran, akan ambace ta da azzikru, da ruku'i da sujada, duk ana nufin sallah, saboda duk wa'annan rukunai ne daga cikin rukunin sallah. Da haka ko da duk wani rukuni guda ɗaya daga cikin rukunan nan, idan aka ambaci sallah da sunan wannan rukunin, yayi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Qur'an al-fajr a nan salatul fajr Allah madaukakin sarki yake nufi. Anan kuma Allah madaukakin sarki ce fadhkurullah, ku yi sallah, ku ambaci Allah, amma ambato na yin sallah. Ku gode wa Allah madaukakin sarki alama Allah kama allamakum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da kuka kasance ba ku sani ba. To don haka idan mutum yana buƙatar kenan samun lafiya a cikin gidansa da kwanciyar hankali da ma anguwarsa da ƙasar da yake gaba ɗaya, ya rinka kulawa da sallolin nan guda biyar, amma sharaɗi ya rinka aiwatar da su kamar yadda muka zayyana, ya rinka aiwatar da su yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Insha Allah zai samu natsuwa, zai samu kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا، ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Walil mutallaqat.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Kadhalik.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya koma akan maganan hukuncin ma'aurata. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, wa'annan da suke rasuwa a cikinku, mutuwa takan rutsa da su a cikinku ko al'ummar musulmai, wa yadharuna azwajan, suna barin matayensu na aure, wasiyatan li azwajihim, su yi wasiya ga matayensu, mata'an na ajiyar da su daɗi, ilal haule, har tsawon shekara guda, ghaira ikhrajin, ba tare da fitar da su ba. Fa in kharajna, idan har suka fita bisa ga raɗin kansu, Fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ko waliyan wato wa'annan matayen ko kuma ko magadan wannan mamashi, fi ma fa'alna fi anfusihinna, game da abin da su matan suka aikata bisa ga raɗin kansu, min ma'arufin, bisa ga adalci. Wallahu azizun Hakim, Allah Maɗaukakin Sarki azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima. Wannan ayar ta yi kama da ayar da take baya. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashrin wa ashra. To shi yasa malaman tafsiri da yawa suka tafi akan cewa wannan ayar da muka karanta a yanzu, wato aya ta 240, ita ta fara saukowa. A wannan lokacin Allah bai saukar da wancan ayar ba, sai ya saukar da wannan ayar a madadin wato za a saukar da hukunci akan matsayin mata waɗanda mazajen suka yarsu, amma hukunci na wucin gadi kafin a samun musu tabbataccen hukunci. Sai Allah ya ba da umarnin cewa a wannan lokacin idan mace ta rasu ba za a ba ta gado a cikin dukiyar mamashi ba, sa'an nan kuma ba ta da adadin kwanakin da za ta yi ta kaba. Da haka idan mamaci ya zo rasuwa sai ya yi wasiya, kamar yadda muka sani wasiya Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ta. Idan kana da 10,000 misali, sai ka ce to yanzu ina ganin alamun ajalina ya zo, don haka idan har na rasu za ku ɗau naira 50 ku ba Zaidu, za ku ɗau naira 20 ku ba Fatima, za ku ɗau naira 30 ku ba Amru. Ka yi wasiyarka ka kammala. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar bawan Allah, sai a duba a ga wasiyyan nan da yi ya shinye 1/3 na dukiyansa, ya ɗara ko bai ɗara ba. Idan yana ƙasa da 1/3 na dukiyansa, za a zartar da wannan wasiyar. Idan ko ya haura 1/3 na abin da ya bari, to za a rage, illa iyaka kawai abin da za a bar masa wasiyar da bata wuce 1/3 na dukiyarsa ba. To a wannan lokacin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni, abin da mamaci ya bari gaba ɗaya za a yi amfani da shi daga ciki a fitarwa matarsa abincinta da abin shanta da tufafinta da wurin zamanta har na tsawon shekara guda, kafin a raba abin da za a raba na gadon shi mamashi. To Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da wannan hukuncin, aka ci gaba da zartar da shi. Daga baya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da cewa a'a, yanzu an samo wa mata waɗanda mazajen suka rasu hukunci na dindindin. Shine aka kawo wancan aya ta baya, Allah ya hukunta musu cewa zaman takaban da za su yi tsawon watanni 4 ne da kwana 10 kacal. To abincin da suke ci fa, abincin kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce an ware musu kasunsu na gado. Idan mamashi ya mutu bai da ɗa gaba ɗaya, to za a kasa dukiyan mamashi gida huɗu, sai a ba ta kaso guda. Shi ne madadin abincinta da abin shanta da tufafinta da wurin zamanta har na tsawon wato wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar a can baya. Idan ko yana da ɗa, sai a kasa dukiya gida takwas, sai a bata kaso guda. To daga nan kuma sai aka ɗauke hukuncin wannan ayar. Wa'yansu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, wancan ayar da wannan ayan gaba ɗaya suna aiki har yau, har gobe, har jibi. Wato abin da ake nufi kawai, suka ce wancan aya ta baya tana magana ne akan hukunci wanda abin da yake wajibi na haƙƙinta. Dole ne ta zauna zaman takaba a gidan mamashi na tsawon wata 4 da kwana 10 nan. Amma tsarin wannan zuwa shekara ɗaya, wannan ba wajibinta ba ne. Idan ta ga dama tana iya zama, idan ba ta ga dama ba, ba za ta iya zama. Amma dai ya kamata shi mamaci ya mata wasiyyan cewa a ƙyale ta ta zauna har tsawon shekara guda. Kaiwa shekara ya rage mata ita. Ina mata an gane. Wani yana iya cewa to menene amfanin ma yin wannan muhawara? Ashe a'a, Za ta zauna? A'a, ba za ta zauna ba, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana la'akari da kowane ɓangare na rayuwar mutane. Idan wata tana da inda za ta koma bayan mijinta ya rasu, watakila tana da iyaye ko ƴan uwa ko tana da gata a cikin dangi, to watan dama rayuwarta gaba ɗaya ya ta'allaka kan mijinta kawai, ba ta da wani. Ina watan gane, akan samu da yawa haka. Yanzu watan zaka ga musulunta ta yi, duk cikin zuriyarsu ba ta da wani wanda yake musulmi guda ɗaya in ban da mijinta. To iri wannan, idan aka ce mijin ya rasu, akwai buƙatar ta samu abin da zai taimaka mata, a tausaya mata har zuwa lokacin da za ta fahimci abin da take ciki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya ware mata tsawon shekara guda. Kaga a cikin tsawon shekarar nan, insha Allah dai za ta san makomanta. To shi yasa malaman suka ce ayar tana aiki har wa yau. Shi yasa ma a nan Allah Maɗaukakin sarki ce mata'an, jiyar da daɗi ne, ilal hauli, zuwa ga tsawon shekara ɗaya, gaira ikhrajin, ba tare da an fitar da ita ba. In dai ba ita tace za ta fita ba, ko magada ba ku da hurumin ku ce za ku fidda ta. Idan ma gidan haya ne, za a biya mata daga cikin kuɗi da shi mamashi ya bari. Amma fa in kharajna, idan ta ga ita tana da inda za ta koma, inda ya fi mata gata sama da nan inda take, ta ce za ta koma gidan mijinta, to babu ko wanda ya isa ya ce mata a'a, ki ci gaba da zama sai bayan shekara guda. Ta fita ta koma. Ko kuma a'a, ta ga za ta yi aure, ta yi aure, gidan iyayenta ta koma ko gidan ɗan uwanta ta koma, babu laifi. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce fala junaha alaikum fima fa'alna, babu laifi akan ku abin da suka aikata na barin gidan mijinsu wanda yake mamaci, ko kuma a'a, su nemi wani mijin wanda zai aure su, ko kuma su yi ta kulliya gwargwadon yadda addinin musulunci ya tanada, babu laifi. Ko da kun ƙyale su sun yi hakan, babu laifi akan su, babu laifi akan ku. Wallahu azizun hakim. Allah Maɗaukakin sarki azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima. Sai Allah ya ce walil mutallaqati mata'un. Su matan da aka sake su suna da mata'un, haƙƙi na ba su abin da zai jiyar da su daɗi, bil ma'rufi, bisa ga adalci, haƙƙan, wannan ɗin wajibi ne, alal muttaqin, ga duk akan waɗanda suke masu tsoron Allah. Wai idan kana cikin masu tsoron Allah, idan al'amari ya kasance tsakaninka da matarka ya kai ga saki, to ka kasance mai miƙa al'amari ga Allah Maɗaukakin sarki. Sabida wani lokacin rabuwarka da itan shi ya fi baka alkhairi, ko kuma a'a, itan kada ta ɗaucewa ka wulaƙanta ta, ka ci zarafinta, watakila rabuwarta da kai shine ya fi alkhairi. Haka na faruwa da yawa, ina fata an gane. Da haka a mai da al'amari gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ƙaddara cewa wannan ƙaddara ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta tun kafin ku zo duniya da kai da ita gaba ɗaya. To yanzu tun da ƙaddara ce ta Allah, ba buƙatar ka kama gaba da ita ko da wani nata, babu amfanin ita ma ta kama gaba da kai ko da wani naka, saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Alamun da ke nuna cewa ba ka gaba da ita shine ka mata goma na arziki a yayin da ka sake ta. Ina mata an gane. A yayin da mutum ya saki matar, sai ya ɗauko kuɗi mai ɗumbin yawa, yana da hali, sai ya bata. To wannan na nuna cewa baka riƙe ta a zuciya ba, baka gaba da ita. Ita kuma ta karɓa, ko da ma tana gaba da kai, idan ka mata goma na arziki, akwai yiwuwar wannan gabar ta ragu. To da haka Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar mu fahimci yadda sunnar da ya gina mu a kai. Adadin matan da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta za ka aura a nan duniya, sai ka aure su duk yadda ka yi. Idan baka aure su ba, ba za ka samu zaman lafiyarka ba. Don haka idan Allah ya kaddara za ka auri mata 10, kaga dole za ka rabu da wa'insu matan kafin ka auri wa'insu. Idan ita kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mata sai ta auri mazaje 10, dole ne ta auri wannan ta fita, ta auri wannan ta fita, ta auri wannan ta fita. Ba wanda isa ya ja da hukunci na Allah Maɗaukakin sarki, ko akwai wanda zai ja da hukuncin Allah? To don haka kada ka ta da hankalinka a yayin da wani abu ya bijiro maka na irin wannan matsalar, kamar da al'amari ga Allah Maɗaukakin sarki. Muhim ya zamana Ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka yi kawai. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haqqan alal muttaqin, ya wajaba akan masu tsoron Allah. To malamai sun tattauna da Allah Maɗaukakin Sarki ce haqqan alal muttaqin yana nufi akan duk wanda aka sake ta dole sai an mata wannan. Malamai baki ya zo bai ɗaya, idan mace aka auro ta ba a ayyana mata sadakinta ba, ba ta tare gidan mijinta ba, sai aka ba ta saki, to ita ba ta iri wannan abin jiyar da ita daɗi wajibi ne akan kowane namiji. Amma wanda take ba ta cikin wannan ɓangaren, dama ɓangarorin guda huɗu ne, tana cikin ɗayan ɓangarorin nan guda uku da muka lissafa a can baya, to ita wa'yansu malamai suka ce ba laifi ba ne idan baka mata wannan, illa iyaka kawai baka yi abin da ya kamata ba, baka nuna halin dattaku ba. Da ana buƙatar mutum a kowane lokaci ya rinka nuna halin dattaku, to kai baka nuna halin dattaku ba. Dattaku shine ka kyautata mata. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana muku ayatihi, ayoyinsa na Alƙur'ani mai girma da hikimomin da ke cikin waɗannan ayoyin dalla-dalla, la'allakum ta'qilun, don ku zamanto masu hankali. Me Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan? Idan mutum ya san dokokin Allah, ya ci gaba da aiki da waɗannan dokokin Allah, ya zama mai hankali. Idan ko mutum bai san dokokin Allah ba, bare ma ya yi aiki da su, to wannan mutumin bai da hankali. Idan ya san dokokin Allah ya take su, ya ƙi aiki da su, ya fi kowa rashin hankali. Ina mata an gane. To menene aiki na rashin hankali a nan? Yanzu alal misali, sanin dokar Allah da abin da Allah ya shar'anta shi yasa idan ka zo sallah sai ka fara da iƙama, ka yi kabbarar harama, ka karanta Fatiha, ka yi ruku'i, ka ɗago, ka yi sujada, ka ɗago, ka ci gaba da sallah a haka, ko ba haka ba? To yanzu shi wanda yake bai san hukuncin sallah ba, ya zo da ya kabbara harama kawai sai ya tafi sujada. Idan kai kana kallonsa, ya za ka hukunta al'amarin wannan mutumin? Ka san dai ba mahaukaci ba ne, to amma za ka ɗauke shi a cikin masu hankali? Babu. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce don ku zama masu hankali. To a yayin da mutane suka jefar da dokokin Allah, suka yi watsi da hukunce-hukuncen Allah, suka koma suna aiki da rashin hankali, ya rayuwarsu za ta kasance, ‘yan uwa? Akwai bambanci tsakanin rayuwarsu da rayuwar dabbobi? Idan ka ce babu bambanci, ba kai kuskure ba. Yanzu misali, da wani abu muke hukunci a cikin hukunce-hukuncenmu? Inda alƙalai suke da ma'aikatun gwamnati, da Alƙur'ani ake aiki? Da me ake hukunci? Da wani Alƙur'ani, ko ba haka ba? To yanzu rayuwar za ta mana daɗi kenan? Za mu yi rayuwa irin rayuwar masu hankali kuke tunani? Ko da mun ce za mu rayu irin rayuwar masu hankali, mun ma kawo nan mu ƙarya. Saboda yanzu abin da ke faruwa, idan rayuwa ce ta masu hankali, ba yadda za a yi wani ya ɗauko bindiga ya zo ya kashe ɗan uwansa. Kuma idan aka tambaye shi menene dalilin da ya sa ka kashe su wane da su wane da su wane, ba zai gaya maka laifin da suka masa ba. Inda za a tambayi waɗannan da aka kashe su, me yasa su wane suka kashe ku, su ma ba su sani ba. To da Allah, menene bambancin wannan rayuwa da rayuwar dabbobi? To ba yadda za a yi mu samu zaman lafiya, saboda mun jefar da hukunshe-hukunshen Allah da dokokin Allah. Dole mu samu kawunanmu a cikin tsaka mai wuya da tashin hankali da fargaba. Mutum ne zai ɗauko makami ya zo ya kama ka, ya tsare ka, ya ce sai an ba da kuɗi. Sa'an nan kuma a zo a ba da wannan kuɗin, idan ya ga dama ya sake ka, idan ya ga dama ya wulaƙanta ka, idan ya ga dama ya kashe ka. To yanzu wannan mutumin kana bambanta shi da dabba? Ai gara dabba akan wannan mutumin. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da zaran ba ma hukunci da littattafan Allah da dokokin Allah, to za mu zama rayuwar mu tamkar rayuwar dabbobi, rayuwa na marasa hankali. Ga mu nan dai ba dabbobi ba ne mu, mu mutane ne, kuma ba mahaukata ba ne.
Amma kuma rayuwar mu rayuwa na marasa hankali. Yanzu ku duba ku ga abin da ke faruwa a ƙasar nan. Tun wato shekara nawa da aka rinka cewa kowa ya haɗa nambar wayansa da nambar katinsa na zama ɗan ƙasa, idan ba a yi haka ba za a kulle layi. Aka ta sa mutane ana yin katin zaman ɗan ƙasa, ana haɗa wa'annan nambobin. Maganar ta zo aka shafe ta gaba ɗaya, aka manta da maganar. Amma tsakanin jiya da shekaran jiya, da Allah ba su fara kukkulle layukan mutane ba? Sun fara kukkullewa ko? Menene dalili? An tare jirgin ƙasa. Dalilin kenan. An tambaye su, ba da kun ce za ku kama ɓarayi ta hanyar nambobin waya ba? To ga ɓarayin nan sun kama mutane a cikin jirgin ƙasa kuma suna bugo wayoyi, me yasa ba ku kama su ba? Kun mana ƙarya shekara da shekaru, kun wahal da mutane. To wannan shi yasa yanzu kawai dalilin da yasa suka fara kukkule layukan nan. Babu wani amsan da za su baku in ba wannan ba. Ba hira na yi da su ba, ba kuma gaya min aka yi ba, amma tun da na ga an fara kukkule layukan mutane, na fahimci cewa tare jirgin ƙasan nan shine dalili. Babu wani dalili in ba wannan ba. Yaudaran mutane ake kullum. Idan babu, ba za ku iya sanin me ake gudanarwa ba. Wancan lokacin da suka ce za su yi, kuɗi ne suke buƙatar a fitar. An fitar da kuɗi, sun handame kuɗi, sun tafi. To ga abu ya taso, za a tambaye su. To tunda za a tambaye su, bari su fara aiki kafin ma a tambaye su. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa a kullum ana buƙatar mutane su rinƙa bin dokokin Allah. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To a wancan ayar da muka tsaya, aya ta 242, nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kammala bayani akan hukunshe-hukunshe na ma'aurata. Idan ka bibiyi wa'annan ayoyin gaba ɗaya, babu wata mas'ala ta ma'aurata wanda ba za ka tarar da hukuncinta a cikin wa'annan ayoyin ba. Shi yasa daga nan idan ka taso ba za ka samu maganan kuma hukunci akan ma'aurata sai ka taho Suratul Ahzabi, ka tarar da ayoyi kaɗan sun yi magana akan hukuncin ma'aurata. Daga nan kuma sai dai ka zo Suratul Talaq, Suratul Tahrim, za ka tarar da ɗan kaɗan kaɗan. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya kammala bayanin gaba ɗaya a cikin Suratul Baqara. An gane ko? To amma kafin bayani na hukuncin ma'aurata, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maganan jihadi ne. A can Allah Maɗaukakin Sarki ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah ya bayyana mana hukuncin jihadi a can. Da Allah ya kammala bayanin nan kuma sai ya kawo wannan ayar, sai ya kawo wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allah samiun alim. An gane ko? Malamai suka ce menene dalilin haka? Suka ce ai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganan jihadi, sa'an nan sai ya kawo maganan auratayya, saboda ita duniyar gaba ɗaya an samar da ita ne ta hanyar auratayya, ko ba haka ba? Idan babu wannan auratayyan ba za a samu wannan duniyar ba. To duniyar da za su ginu, za su wanzu a ta hanyar auratayya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi buƙatar ya mana bayani akan wannan hukunci na wannan auratayyan da za ta haifar da duniya gaba ɗaya. To tun da ko duniyar, mutanen da ke duniya gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki yana la'akari ne da waɗanda suke bayinsa, waɗanda suka rugobi addininsa, waɗanda suke bin dokokinsa, su ne mutane a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk saɓanin waɗannan, Allah Maɗaukakin Sarki ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. So tamkar dabbobi, Allah Maɗaukakin Sarki bai lissafin su, ba sa cikin lissafin Allah Maɗaukakin Sarki. Su kawai sun zo rayuwarsu ta duniya, rayuwa ta banza, za su koma kuma akan banza. Amma yanzu ana buƙatar a yi bayani akan mutane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce mutanen nan Da za su wanzu a ta hanyar hayayyafa, ta hanyar auratayya, suna da buƙatar kariya a gaba da bayansu. Shi yasa kafin a fara maganar nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganar jihadi. Jihadi yana daga cikin abin da zai ba al'ummar musulmai kariya, ya wanzar da su, ya ba su zaman lafiya, ya ba su izza da buwaya da ɗaukaka. Da zaran an bar jihadi kuma za a fada cikin tsaka mai wuya. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faro da maganar jihadi, ya kawo maganar auratayya, sa'an nan sai ya kawo maganar jihadi a nan. Kamar yadda Allah ya shimfida a can ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yin jihadi, yin yaƙi, amma hakan abun kyama ne a gare ku. Amma ku kwana da sanin cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. So da yawa zaka kyamashi abu alhalin ko alkhairin ka ne. So da yawa kuma zaka so abu, za ku so zama babu jihadi, kuna ganin kamar hakan alkhairi ne. Allah ya ce so da yawa kuma idan kuka zauna sai ya zame muku sharri, kamar yadda ya zame mana sharri yanzu. To nan kuma da Allah zai faro maganar jihadin sai ya kawo mana misali wanda yake kowa ya karanta wannan misalin zai fahimci muhimmancin jihadi da kuma falan jihadi. Wannan misalin da Allah ya kawo mana, ya kawo mana tarihi ne na mutane daga cikin Bani Isra'ila da abin da ya faru da su, da yadda suke tsoron mutuwa suke gudu, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu cewa gudunka da ba kanka kariya ba zai hana ka mutuwa ba in dai lokacin ka yayi. Ka tashi ka je jihadi ko ka je ka aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ka yi, ba zai sa maka ajalinka, wato ba zai takaita maka ajalinka ba. Sai Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, wai shin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wanda ake magana da shi gaba ɗaya baka gani ba, baka sani ba labarin ilal ladhina kharaju, zuwa ga mutanen nan da suka fita, min diyarihim, suka fita suka bar gidajensu, wa hum su din ulufun dubbai, hazar al-mauti, dan gudun tsoron mutuwa shi yasa ya fidda su daga gidajensu suka bar gidajensu. Faqala lahumullahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu mutu, ku mutu gaba ɗayan ku, thumma ahyahum, sa'annan Allah ya rayar da su. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin Sarki, lazu fadlin ala nasi, ma'abocin falala ne akan mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wato abin da ya faru a cikin mutanen Bani Isra'ila, wa'yansu malamai tafsiri da yawa sun tafi akan cewa annoba ce ta afkawa ƙasarsu, kamar yadda corona ta zo ta mamaye duniya, ko ba haka ba? Annoba ce da ta faɗa wa ƙasashen yankin da suke gaba ɗaya, sai wa'yansu mutane daga ciki suka ware kansu, suka fita, suka gudu suka bar wannan gari. To da suka gudu suka bar wannan garin, suna kan tafiya suka je suka yada zango a wani gu. A wannan gurin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta musu suka mutu a wannan gurin gaba ɗayansu. Bayan lokaci mai tsawo, wani annabi daga cikin annabawan Allah a zamaninsu ya zo shigewa ya tarar da wa'annan mutane gaba ɗaya matattu. Sai ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tada su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tada su saboda addu'ar da wannan annabinsa ya yi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu aya akan wannan mas'alan da ya faru da su. Wa'yansu mutane malaman tafsiri kuma suka ce a'a, ba wai annoba ce ta afka musu ba, wato yaƙi ne aka umarce su je su yi yaƙi. Wa'yansu suka yadda za su je su yi wannan yaƙi, wa'yanda suka ƙi su kuma suka ƙaurace, suka ce su za su bar garin ma gaba ɗaya, tunda an ce yanzu duk wanda yake cikin garin nan zai fita ya je yaƙi, su bari su ƙaura gaba ɗaya su bar wannan gari. To shi yasa Imamul Qurtubi da wa'insu malamai suka ce a'a, abin da yake da muhimmanci ba wai sanin menene dalilin fisansu daga cikin wannan garin ba. Abin da ya kamata mu sani kawai, abin da Allah yake so mu fahimta shine wa'annan mutanen Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin cewa sun gudu sun bar garinsu, amma hazar mauti, tsoron mutuwa ne ya sa kawai suka fita suka bar wannan garin. Amma duk da haka guduwan nan bai tsiratar da su daga mutuwar ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu cewa rayuwa Da mutuwa gaba ɗaya a hannunsa suke. Sa'an nan kuma kowane mutum akwai adadin kwanakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiban masa a duniyan nan. Idan wa'annan kwanakin ba su shiga ba, ajalin bai yi ba, ba zai mutu ba. Idan ko ajalinsa ya yi, ko yana yaƙi ne, ko yana kwance a kan gadonsa ne, ko ma menene yake a kai, to wannan mutumin zai mutu. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki dan ya nuna mana cewa mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan da aka ce mana mu fita mu je yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah, kada mu zata zuwa yaƙi zai samu mutu, ko kuma zama a gidajen mu je yaƙi ba zai ƙara mana tsawon rai. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki ce alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Idan aka ce uluf, jam'i ne na alaf. Za a ce alfun, 1,000 kenan. Sai a ce alfaini, 2,000, alafun, dubbai, 3,000, 4,000, 5,000, har zuwa 9, har zuwa 10. Amma da zaran ya kai sama da 10, ba za a ce kuma alafun ba, sai a yi jam'ul jam'i, sai a ce uluf, dubbai na mene? Dubun dubbai ko? Sai a ce dubun dubbai. To wa'in sun ce su 70,000 ne, wa'in suka ce 30 da wani abu, amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana cewa dai sun ɗara 10,000. Yawansu ya ɗara mutane 10,000. Gaba ɗayansu suka fita don gudun mutuwa. Akwai wani abin da ya sababa suke ganin idan suka zauna a cikin wannan garin za su mutu. To da suka tattaru gaba ɗaya, inda suka je suka sauka a karon farko, nan ne kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce faƙala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce musu mutu kenan. Faƙala lahumullahu mutu fa matu, faƙala lahumullahu ahyu fa ahyau, ko ba haka ba? Amma a madadin Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo lafazi a haka, lafazin yayi tsawo, mutu fa matu, ahyu fa ahyau, abin yayi tsawo. Amma idan ya ce maka mutu thumma ahyahum, kai a matsayinka mai fahimtar ɗanɗanon Alkur'ani za ka iya fahimtar cewa a sai da Allah ya ce mutu ɗin nan sai suka mutu. Ko akwai wanda ya isa Allah ya ce masa ka mutu kuma ya ce ba zai mutu ba? Ina fata an gane. Wataƙila mai tambaya zai ce, to me yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai ce thumma qala lahumullahu ahyau uhyu fa ahyau ba, sai Allah ya sake ce musu ku tashi sai suka tashi ba? Saboda ka fahimci cewa ita mutuwa lalle take kamun ɗan adam, ba wanda zai yadda ya jawo wa kansa mutuwa. To amma da Allah Maɗaukakin Sarki ce mutu ɗin nan, shi Allah shi ya karɓi rayukansu, ba su da kansu suka fitar da rayukansu ba. Amma idan Allah Maɗaukakin Sarki ce fa qala lahumullahu uhyu fa ahyau, kana iya cewa a sai su ɗin suka sarrafa kansu, suka yi amfani da dama yadda za su samar wa kansu wata rayuwa. Saboda ɗan adam yana buƙatar rayuwa, zai yi duk abin da zai iya yi don ya samar wa kansa rayuwa, ko ba haka ba? To da haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana maka a'a, ba su ɗin suka rayar da kansu ba. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, sai Allah Maɗaukakin Sarkin shi da kansa ya sake rayar da su. To yanzu sun fahimci cewa a sai guduwan da suka yi bai tsiratar da su daga mutuwa ba. Sa'an nan kuma duk wani mai hankali ya fahimci cewa ta hanyar waɗannan mutanen ya gane cewa a sai Allah Maɗaukakin Sarki yana iya kashe mutanen duniya gaba ɗaya a cikin daƙiƙa guda. Yakan iya tada su kuma gaba ɗaya a cikin daƙiƙa guda. Shi yasa wato Allah Maɗaukakin Sarki yake fushi da Bani Isra'ila, saboda ya nuna musu ayoyi waɗanda suke na ganin ido, da ayoyi na hankali, da ayoyi na ji da kunnuwa, amma duk da haka suka butulcewa Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin al'ummar mu a yau akwai wanda ya taɓa ganin irin wannan ayar? Kaga mutum ya mutu, kaga kuma ya sake tashi? Babu. Amma su duk waɗannan ayoyin sun bayyana a gabansu, amma duk da haka suka butulce. To shi yasa wato a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce faƙala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Mai ɗaukan darasi sai ya ɗauki darasi ya fahimci cewa a tashin al'amarin tashin alƙiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da waɗannan mutanen, Haka nan kuma zai rayar da mutanen duniya gaba ɗaya a cikin lokaci guda. Illa iyaka kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mala'ika ya yi busa, masu mutuwa gaba ɗaya su mutu. Ya sake umurtar wannan mala'ikan ya yi busa, gaba ɗayan kuwa waɗanda suka mutu sai su tashi. Ba shi kenan ba? Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shikenan. Wato al'amarin bai da wahala a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so mu kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ɗau darasi, saboda da na gaba ake gane mene zurfin ruwa. Abinda ya faru da wa'ancan al'ummomin, idan ya faru da mu, Allah zai mana hukunci kwatankwacin yadda ya musu hukunci. Me yasa Allah ya kashe su ya tada su? Allah ya kashe su ne saboda uquba, ya musu uquba akan abin da suka aikata na laifi. Kun ga ko uqubar ta yi tsanani. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa mutuwa tana daga cikin ababe waɗanda suke marasa zafi ga jikin ɗan adam, wanda ɗan adam zai ji raɗaɗi a cikin jikinsa sama da duk wani azabar da za a masa. To da Allah, mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azabtar da shi ta hanyar mutuwa, wannan mutumin ai ya kai makura wurin jin azaba, ko ba haka ba? Yanzu ko a rayuwa kawai, mutumin da ya kwanta ya rashin lafiya na tsawon wani lokaci, zaka ga ko da ɗaga hannunsa ma ba zai iya ba. To ina ga aka ce wai ya mutu gaba ɗaya, sa'an nan aka tada shi, ai kaga ko zai ji jiki. To shi yasa a duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kashe mutane kisa na uquba, to Allah yana sake tada su. Amma idan mutuwa ne na ajali, to ɗan adam ba zai sake tashi ba. To ba shi yasa mutanen Annabi Musa wa'anda suka ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a bayyane kafin mu yi imani, mu ma mu ji maganar Allah kamar yadda kake jin magana. Ba za mu zauna sai dai kai ka ji maganar Allah ka gaya mana ba, a'a, mu ma muna buƙatar mu ji maganar Allah, mu ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce rashin kunyan su ya kai makura, da haka Allah sai ya kashe su. Da ya kashe su, wannan mutuwa ne na azabtar da su a laifin da suka yi. Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tada su. Amma a yayin da suka mutu mutuwa na ajalin su, wa ya sake tashi? Har yau, hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Allah Maɗaukakin Sarki ce al'ummomin da suka mutu gaba ɗaya, kana jin sautin wani a yanzu? Kana iya jin labarin ɗuriyar wani? An tafi babu dawowa sai tashin alƙiyama. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To abun nufi a nan, mu ɗin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai umurce mu da maganar jihadi. Kada mu sake Allah ya ce mana mu tafi jihadi ko mu guje wa jihadi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, allazina qala lahumun nasu, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Allah ya ba mu labarin munafukan Madina a yaƙin Uhud da aka kashe mutane da yawa, suka zauna suna cewa, dama sun ƙi zuwa wannan yaƙin, suna cewa law ata'una ma qutilu, ai da wa'annan sun bi shawarar mu da muka ce kada a fita wannan yaƙin, da yanzu ba a kashe su ba, da ba a kashe su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce, oh, haka suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, qul, ka gaya musu, fadra'u an anfusikum mauta, tunda kun iya kare kanku, a sai kuma kuna ba da shawara na kare mutane daga mutuwa, to idan mutuwar ta zo kada ku mutu. Da ƙarshe dai za ku mutu ko? To ran da mutuwa ta zo muku, ku shiga da kare kanku mu gani. Fadra'u an anfusikum mauta in kuntum sadiqin. Allah Maɗaukakin Sarki ce, falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya. A yayin da munafukai aka wajabta musu da cewa su je yaƙi, idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare nasu sun fito, yakhshawna an-nasa, suna tsoron zuwa wannan yaƙi, ba sa son haɗuwa da kafirai, ka khashyati llahi, kamar yadda ya cancanta a ji tsoron Allah. Iri tsoron da suke ji na kafuran nan, babu wanda ya cancanta a ji tsoronsa iri wannan jin tsoron sai Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai. Wa qalu, suka ce, rabbana lima katabta alaina alqitala, ya Ubangiji, me yasa ka wajabta mana yaƙi a yanzu? Laula akhartana ila ajalin qaribin, me yasa da ka dan jinkirta mana ai zuwa dan lokaci? Yanzu idan muka je mutuwa za mu yi, muna buƙatar rayuwa. Wannan magana ce ta munafukai. Allah ya ce, qul mata'ud dunya qalilun, ka gaya musu ai rayuwar duniya ɗan ƙanƙanuwa ce. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, rayuwa ta lahira ita ce tafi alkhairi, tafi daɗi, tafi wanzuwa Liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ko? To yanzu ana buƙatar a gane ku ɗin masu tsoron Allah ne ko munafukai ne ku. Duk mai tsoron Allah shi bai damu da mutuwa ba. Dama tsuntsu na shawaki a sama, mutuwa ta ɗauke shi. Sa'an nan kuma damo ya shiga cikin raminsa ya kwanta, mutuwa ta ɗauke shi a can. Dabbobin da ke cikin ruwa suma mutuwa ya ɗauke su. Mutanen da suke rayuwa suna mutuwa. To ya za a yi kai ba za ka mutu ba? Aina ma takunu yudrikkumul mautu. Don haka musallamar wa Allah maɗaukakin sarki abubuwan da ya ce mu yi kawai mu yi. Idan ya ce mu je mu yi jihadi, mu je mu yi jihadi. Zuwa jihadi ba zai sa ka mutu ba, rashin zuwa jihadi ba zai ƙara maka rai ba. An gane ko? Shi yasa wato sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Khalid ibn al-Walid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shi Khalid ibn al-Walid takobi ne na Allah maɗaukakin sarki, ya zare wannan takobi akan kafurai. Wato shi karan kansa shi takobi ne, Allah ya halicce shi ne saboda ya rinka fille kawunan kafurai. A duk yaƙin da aka je, in dai Khalid ibn al-Walid yana cikin wannan yaƙi, to idan ka ga ba a ci nasara a cikin wannan yaƙin ba, to yana da wahala. Allah ya bashi ƙarfi da kuma hikima da basira na iya sarrafa yaƙi. To shi Khalid ibn Walid ya jagoranci yaƙe-yaƙe bila adadin tun annabi yana raye har bayan annabi, amma sai aka waye gari ya mutu akan gadansa. Da ya zo mutuwa yake cewa shi idan za a duba gaban jikinsa ba inda za a duba in ba an tarar da ko an harbe shi da kibiya a wannan gu, ko kuma an soke shi da mashi, ko an sare shi da takobi. Amma gashi nan yau duk yaƙe-yaƙen nan dai bai mutu a jihadi ba, sai kan gadonsa zai mutu. Ya ce kai, kada Allah Maɗaukakin sarki ya kwantar da hankalin matsorashi. Shi matsorashi bai more ba, ba amfanin tsoro, ba abin da tsoro zai ƙara maka, ba abin da zai rage maka. Da haka ka shirya tsoro, ka aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka da ƙarfi da niyya mai kyau, sa'an nan kuma da azama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah lazu fadlin ala nas. Allah Maɗaukakin sarki ma abocin falala ne akan mutane. Shi yasa yake bayyana mana waɗannan abubuwa dalla dalla. Walakinna aktharan nasi la yashkurun. Amma mafi yawan mutane ba sa godiya akan arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Shi yasa rashin godiya me yake gadarwa? Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka arziki, ka ƙi gode wa Allah Maɗaukakin sarki, zai ƙwace wannan arziki, ko kuma ya ɗebe wa arzikin albarka. Idan ko ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ƙa'ida ita ce la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah ce lallai idan kuka gode akan wani arzikin da na baku sai na ƙara muku. Ina fata an gane. To shi yasa zaka ga idan ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta, sai ka ga wata mas'ala wanda take wannan mas'alar a sai kai kana kan kuskure, kana saɓon Allah, ko ka ji nasiha da kana kuskure kana saɓon Allah, sai nasiha ta zo ka fahimcewa saɓon Allah kake yi, kana ganin wahalan yanzu ka daina wannan saɓon Allah, sai ka daure a haka sai ka daina. To kana dainawa sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka taimako, sai Allah ya taimaka maka, ka ga ase a daina wannan saɓon Allah ma ba abu ne mai wahala ba. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya buɗa maka hanyoyi yadda za ka samu yanzu ba sai ka saba wa Allah ba. La in shakartum la azidannakum. Sa'an nan idan ilimi ne, Allah sai ya ƙara buɗa maka wannan ilimi. Idan mulki ne, Allah ya ƙara faɗaɗa mulkinka. To shi yasa Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yashkurun. Sai Allah ya ce wa qatilu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To yanzu ba Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ba, ya shirya mana tsoron mutuwa a cikin zukatanmu ba? Mun fahimci cewa zuwa yaƙi ba shi zai samu mutu ba, zama a gida ba shi zai tsawaita mana rayuwa ba. To yanzu da idan Allah ya ce mu tashi mu tafi yaƙi, hankali wani zai tashi kuma? Idan kaga hankalinka ya tashi, to ni dai ba ruwana, ni hankalina ba zai tashi ba insha Allahu. An gane ko? To sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku fito ku je ku yi yaƙi fi sabilillahi don ɗaukar kalimar Allah. Idan za ka je yaƙi, ba da niyyar ka je ka samo ganima ba, ba da niyyar a yabe ka ba, ba da niyyar a jingina maka ba, a ta cewa Babu jarumi kaman wane. A'a, kai niyyarka ita ce ɗaukaka kalimar Allah. Shi yasa Allah ce fi sabilillahi, amma fa yaƙi da niyyar ɗaukaka kalimar Allah. Wa'lamu, kusan cewa anna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne game da zantuttuka abin da kuke faɗi, alimun, masani ne game da niyoyinku. A yayin da kuka yi gangama za ku tafi yaƙi, Allah ya san niyyar kowannenku. Daga cikin mayaƙa akwai wanda yake shi ya fito ne saboda ya je ya bi ganima, saboda an samu wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'anda aka je yaƙi da su, amma sai suka yi sata a cikin ganima. Da Allah, wannan mutumin yaƙin ɗauka kalimar Allah ya je? Neman dukiya ne. Tunda ma bayan an ci nasarar yaƙi ma bai haƙura aka raba da shi ba, a'a, sata ya yi. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi tun da wuri: ku fita ku je ku yi yaƙi, amma ina mai muku gargaɗi, yaƙin nan da za ku je yaƙi na neman ɗaukar kalimar Allah kawai, ba da niyyar tara abun duniya ba. To tun da yaƙi yana buƙatar dukiya, duk inda ake yaƙi sai an ɓatar da dukiya, yaƙi mahalli ne na ɓatar da dukiya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya buƙaci cewa mu kada mu rinƙa rowatar wannan dukiyan da muka tara, saboda ba ma so mu ji yaƙi. Sai Allah ya ce man zallazi. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah maɗaukakin sarki ce man zallazi, wane ne wannan, yuqridullaha, wanda zai baiwa Allah maɗaukakin sarki ramshe, qardan hasanan, ramshe wanda yake mai kyau, fayudha'ifahu lahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ninninka masa wannan abin da ya ba da, ad'afan kathira, ninkin baninki mai yawa. Wallahu yaqbidu, Allah shine mai damƙe dukiya ya talauta wanda yake talaka, wa yabsutu, shi yake shimfiɗa dukiya ya wadata wanda yake mawadashi, wa ilaihi turja'un, kuma a gare shi za ku koma. Ina fata an gane. Allah ya kuɗarta cewa wanda ya fitar da dukiya ya zo ya ba da saboda aje a yi jihadi, ko ya taimaka wa marayu, ko ya taimaka wa mabukata miskinai da makamantan wa'annan ayyuka, tamkar ya ba Allah maɗaukakin sarki ramshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa zai ba Allah, wa zai ba mawadashi ramshe, mawadashin da yake kuma ba azzalumi ba? Yanzu alal misali, gwamnati ta ce ka ba ta ramshe, kana da halin da zaka ba gwamnati ramshe, ai ko ka san zaka ci riba, ko ba haka ba? Duk kungilolin ƙasan nan zaka rinka cin wa'annan kungilolin tunda gwamnati ka ba ramshe. Idan suka ki baka kungiloli, kai ma nan gaba ba za ka ba su rance ba, ko ba haka ba? To Allah maɗaukakin sarki fa yace, Allah ne yace ka ba shi ramshe. Ka san ko idan ka ba Allah ramshe, to ka kusanci Allah maɗaukakin sarki, ka zamanto na hannun dama, ko ba haka ba? To Allah ya ce bai shi haka zai ninninka maka ninkin ba ninkin, zai ninninka maka wannan ramshin idan ka ba da dukiyanka don ɗauka kalimar Allah. Amma sharaɗi kafin nan ya zama na ƙardan hasanan, ramshe wanda yake mai kyawu. Menene ƙardun hasan? Malamai suka ce sai rancen nan ya shiki da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ta ina ka samu abin da ka ba Allah rance tukuna? Sata ka yo, riba ka karɓo, yaudara ka yi, almundahana ka yi, sai an bi diddigi. A'a, zuwa kai kai aiki halaliyar ka ce. To Allah maɗaukakin sarki ce in dai halaliya ce, to ka shi da sharaɗi na farko. Sai sharaɗi na biyu, da ka zo ka ba da wannan rancen, wai kana buƙatar a yabe ka ne, ashe babu mai wane. Idan kana so ka samu mai ba da fi sabilillahi sai kamar wane wa yana gina masallatai, yana kaza, yana kaza. Idan ba a yabe ka ba, gobe ba za ka gina wani masallacin ba. Na gina wasu ma ne masallaci, ko godiya ba su yi ba. Dama ka yi ne a sai don mutane su gode maka. Ka ba da rance, kai niyyarka kawai a ɗaukar kalimar Allah. In ya so mutanen duniya ka kaf su gani, baka damu ba. In ya so kada kowa ya gani.
Ba kai dai tsakaninka da Allah, Allah ya gani ba, buƙatar ka Allah ya gani, Allah ya sani, mala'iku su rubuta, shi kenan. To shi yasa idan ka zo da wa'annan sharuɗa guda biyu, to Allah maɗaukakin sarki ce ka ba da ƙarzan hasanan, ranshe mai kyawu. Amma ka samo dukiya ta haramun ka zo ka ba da, to ranshen nan wanda yake ba ranshe mai kyawu ba. Ko kuma ka samo halaliyarka, amma kai kayi ne saboda a yabe ka, ka yi suna a cikin jama'a, kamar yadda ake a yau. Idan mutum zai ba da wani abu ko zai yi wani aiki wanda yake wajibinsa ne, amma sai an kirawo 'yan jarida, gami mawaƙa, kowane ɓangare na mutane an halarta, sa'an nan sai a ba da wannan kyautar. An rabawa marayu, an rabawa zaurawa, an yi kaza da kaza. Wa ya ce maka sai kayi wannan sa'an nan Allah maɗaukakin sarki zai karɓa? Mai ruwan Allah da wannan? Kayi don mutane su gani, sun gani, shikenan, ladar ka ta tafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Allah ya ce fa yudha'ifa lahu ad'afan kathira. Wanda ya ba da ranshe mai kyau, Allah zai ninka masa ninki ba ninkin, kama Allah yadda Allah madaukakin sarki ce a mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ya ce misalin waɗanda suke ba da dukiya fi sabilillahi kamathali habbatin, kamar mutumin da zai shuka wato ƙwayan masara guda ɗaya, ambatat sab'a sanabila, sai wannan ƙwaya guda ɗaya ta fitar da zangarniya na masara, wato kara ɗaiɗaiɗai har guda bakwai. Sa'an nan kuma kowane kara guda ɗaya ya fitar da wato ɗa wanda yake wannan ɗan yana ɗauke da ƙwayoyi ɗari ɗari. Lada nawa kenan ya samu akan ƙwaya guda ɗaya ya shuka? Ga ɗari ɗari gida bakwai, ba 700 ba kenan? To ya ba da abu ₦1, an rubuta masa lada har 700. Kai, a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ila adafin kathira, zuwa ninki da yawa wanda ba wanda ya san adadin wannan yanki. Yana iya kaiwa 70,000, yana iya kaiwa 700,000, yana iya kaiwa miliyan 7, yana iya kaiwa miliyan 700. Duk Allah maɗaukakin sarki yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninkinkawa wanda ya so, gwargwadon ƙarfin imaninka da ka ba da, gwargwadon kuma wato neman yardan Allahnka. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Sai Allah maɗaukakin sarki ce amma kai marowaci da ka zauna akan dukiyanka ka ƙi badawa fi sabilillah don gudun talauci, ka san cewa idan Allah ya so ka talaushe yau din sai ka talaushe. Talauci waɗanda ake kallon su talakawan nan, Allah ne ya sanya su haka. Wa yabsutu, shi yake shimfiɗa dukiya kuma. Idan ya so yau sai ka zamanto mai dukiya, yau sai ka zama mai dukiya. Ko ba a samu haka? Mutum yakan wayi gari rana tsaka kawai, rana ɗaya sai ya koma ya zama mai mawadaci. Amma arzikin da ba a samu a rana guda ya halatta, kamar maganar bayanin da muka yi ɗazu akan sallah idan kana kan yanayi na tafiya. Wato malamai sun tattauna akan wannan matsalar, saboda wato muna karatu ne na tafsiri, shi yasa ban taɓo wannan ɓangaren ba. Amma abin da malamai suka yi bayani shine, wai menene ya fi idan kana cikin yanayi na tafiya, lokacin sallah ya tadda ka, ba za ka iya aiwatar da wannan sallar akan siffan da ake buƙata ba, za ka yi sallar a haka shi ya fi, ko kuma ka bari sai ka je ka kai inda za ka, ko da lokacin sallar nan zai fita, sai ka yi sallar akan wannan yanayin shi ya fi? Wa'insu malamai suka ce ka yi sallah saboda ayoyin nan da muka karanta a yanzu. Allah maɗaukakin sarki ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta a yi sallah ana jihadi, a yi sallah ana cikin yanayi na tsoro. Da ya halatta ka bar sallar sai lokacin ta ya fice ka yi ta a yanayin da Allah maɗaukakin sarki ya tsara, da ba za ka yi haka ba, da Allah ba zai ce haka ba. To wa'anda suka ce kuma za ka bar sallan ka sai ka samu yanayi na tsatsin yanayi, suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khandak bai yi sallar la'asar ba, ana nan ana gwabza yaki har sanda mangariba ya yi aka dakatar da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya da sahabbai za a yi sallah, ce Allah ya shika kaburburan wa'annan kafuran da zukatansu, Allah shika su da wutan jahannama. Sun hana mu samun sallah wanda take mafificiya a cikin lokacinta, yanzu sai mun rama sallar la'asar. Suka ce me yasa Annabi da kansa bai yi sallah ba har sanda rana ta faɗi sa'an nan yi sallar la'asar? Malaman farko suka ce ai lokacin ba a saukar da wa'annan ayoyin ba. Suka ce wa ya gaya muku? Sai ku kawo mana tarihi tsakanin Ayoyin nan da yaƙin Khandaq, wanne ne farko, wanne ne ƙarshe? In ba ku da tarihi, ba yadda za a yi kushe ko lokacin ba a saukar da wa'annan ayoyin ba. To sai aka samu bambancin fahimta a tsakankanin wa'annan malamai. Amma abin da malamai wa'an suka tafi a kai, har ma ga malaman Malikawa, suka ce za ka yi sallar akan wannan yanayinka na tafiya, ko da baka da alwala, ka yi sallanka a haka. Amma idan ka je ka sauko, ko da lokaci ya fita, sai ka sake wata sallar kuma. Idan wancan sallar da ka yi ta ta yi, Allah ya karɓa, falillahi alhamdu. Idan wancan ɗin Allah bai karɓa, to yanzu ka yi wata, ba ka fita cikin matsalar ba. To wannan ita ce fatawa wanda tafi inganci. Idan kana tafiya cikin jirgin ƙasa, dama ka shiga da alwalarka. Idan lokacin sallah yayi, kawai sai ka yi sallarka. Idan ka je ka kai gida kuma, ka sake maimaita wannan sallar. Ba wanda zai kama ka ya ce ya aka yi lokacin sallah yayi baka yi ba. Ba wanda zai ce kuma baka yi sallah akan siffanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.